Tahtaju ilaihi min al-ilm. Kuma dole ka koyar da matanka ilimi, ka koyar da ita ilimin addini. Dama asalin koyar da mata ya lizimta ne akan maza. Idan ba za ka iya koyar da ita ba ne aka ce ka sa ta a ina? A makaranta islamiyya. Islamiyya. Akwai mazan da ba sa barin mata su je islamiyya. Shi ba zai iya karantar da ita kuma ba za ta je ba. Wai in an magana sai ce ai malaman kwartaye ne. Ta ya zan ban mata? Ka ji sheda ne. Ta ya zan ban mata na ta je makaranta maza na koyar da ita, amma kuma zai ban mata shi ta je asibitin maza su duba lafiyarta. Duk ya yarda da wannan. Ta je kasuwa ta yi siyayya tsakaninta da maza su tattauna. Amma inda shi ɗan shi da kishin shi yake tasowa shine in ya ga maza na karantar da ita. Sai ce shi bai yarda ba, shi nan ne kishin shi yake motsawa. Kaga ja'iri. A wannan ai ja'iri ne. Kuma shedani. Shedani ne wannan. Ina mamakin wannan abin, ina mamaki. Akwai waɗanda su da su zo su sa matansa a makaranta maza su karantar da su, sun gwammace mata su zauna da jahilci ɗula hayatihinna. Ɗula hayatihinna. Da aka gwamnati zauna da jahilci ko ba zai karantar da ita ba. Amma kuma ya yadda ta shiga kasuwa, ta siyayya, ta tattauna da maza, a yi shewa, a yi dariya, shikenan. Ta je asibiti a duba lafiyarta, eh lalura ne. To shi ma na lalura ne. Tunda ai in kai dakta ne to ka duba lafiyanta manan kan dakta na ka duba lafiyanta. Tunda kai ba za ka iya duba lafiyanta, aka ce ka je, aka ce ya halatta yanzu ta je wani namiji ya duba lafiyanta, ya mata allura, kuma dole ka yi haƙura. Ko ba haka ba? In ciki gare ta, ya ce ta buɗe cikinta, ya taɓa cikin, ya lallagu da cikin, ya ka iya. Ya zama lalura ko bai zama ba? Duk ya yarda da wannan fa, inda kishi shi ke tasowa shine kar su zo makarantar islamiyya. Kar su zo makarantar islamiyya. Nan ne shi dai bai yarda ba. Har ma na ga wani jahili yana rubuta a Facebook. Wai kuna zagi mu muna maulidi da mata, amma gashi nan wani ƙato sai zo ya zauna da mata yana karantarwa. Saboda jahilci har yanzu wannan mentality bai fita daga cikin zukatan mutanen ba a wannan zamanin. Ya manta cewa manzo Allah shi ya fara tara mata ya karanta sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ne yake karanti, annabi ne shine farkon malamin mata. Shine farkon malamin mata sallallahu alaihi wa sallama. Karantar da mutane yake, sai suka matan suka zo suka ce ya rasulullah baka da lokacin mu, duk karatun ka maza kake ma, mu kuma fa. Annabi sai ya sama musu lokaci na musamman yana karantar da su. Amma wani a nan Najeriya kawai sai muke ce har ma sai da aka kai matakin da an kafirta duk masu karantar da makan aure, cewa duk karatun mata aure kafirci ne. Nan mai guduma duk ya zagaye ƙasar da ya ce duk karatun mata aure kafirci ne. Amma kar ku manta jihadin dan Fodiyo ma fa a cikinta akwai karantar da mata aure. Sai maga kuma ya zaka da dan Fodiyo. Kuma wa ya kawo? Abdullahi Gwandu ya kawo cikin littafin Tazyinur Rakat, ya ce lokacin da dan Fodiyo ya zo Zamfara sai ya fara da'awa. Da ya fara da'awa a garin Zamfara, wannan Zamfara da kake gani, sai ya zamana mata na zuwa wa'azinsa da maza. Sai ya zamana ba a iya bambance tsakanin mata. Nan mace kawai tana zuwa kawai da inda ta ga, tunda ana fama da jahilci, kawai duk inda ta samu waje ta zauna, sai ga wata duk ana cakuɗe da mazan dawa da matan waje ɗaya suke zama, ba sa bambance kansu. Dan Fodiyo da ya ga wannan lamari ya munana, to sai ya dabara. Domin in ya ce masa kai tsaye sarabe, an fahimta? Ba lallai ba ne sai ya fahimta shi. To sai ya bari washe gari, a wannan lokacin sai ya bar su haka. Washe gari da aka zo karatu sai ya zo da wuri. Duk namijin da ya zo sai ce kai zauna nan, macen da zo sai ke zauna nan. Haka ya raba su cikin aiki ba tare da ya ce musu haramun, a cikin aiki ya raba su kuma suka gane. To in dan Fodiyo ya karantar da mata, sai mu ga ya zaka yi da aqida dan Fodiyo kuma ka yarda da shi. A cikin jihadinsa akwai karantar da mata. Matan suna zaune ba karatu babu ilimi. Aka ce kai ka koyar da ita. In ba ka da ilimin da za a koyar da ita, to ka bar ta je makaranta ta koya. Alabashi sai ka riƙa monitoring me ke faruwa. Sai ka riƙa monitoring me ke faruwa. Shi yasa da ta karantarwar sunnan ta yi karantarwar sunnan, sun zagi abin, sun soki abin, sun kafirta mu a lokacin da ake, sun kafirta malamanmu. Sai gashi yanzu su ba dole, yanzu da wahala ka je makarantar mata aure da babu matansu a cikinsu. Da wahala ka je. Su ma yanzu da ƙarshe sun buɗe. Daga ƙarshe su ma sun buɗe.
Sai mata je Kaduna.
Sai ma an je Kaduna. Aha, to dama Kaduna yanzu malam kana zuwa babban symbol na farko da za ka fara gani. Kai Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya yi aiki. Babban symbol da za ka fara gani a Kaduna shine za ka ga mata da niqabi. Kana shiga Kaduna wannan shine babban symbol na farko. Saboda karantarwar sunna da ta shiga. Yanzu ba gashi wannan dalilin karantar da matan, ka duba alkhairai da yawaita cikin al'umma. Mata yanzu an waye gari suna iya tafsiri. Mata yanzu suna iya karantarwa fiye da yadda kake tunani. Wasu matan ma wallahi sun fi mazan ma juhudi da waye. Me sanadiyar? Saboda sanadiyar karantarwa. In zai yiwu mata wace yar uwarsu ta karantar da su afdal yafi. Akwai mace yar uwarsu tana da ilimi za ta iya karantar da su afdal yafi, haka yayi daidai. Amma in babu fa, ba inda aka haramta namiji ya karantar da mace. Kawai dai abin da ake so shi ne a kiyaye ka'idar da Allah ya saka. In za ta zo ta zo cikin hijabanta. Shi ma yanzu zai karantar da su, ya karantar da su tsakani ga Allah. A sadda zai karantar da su din ya zama na karatun da gaya ake yi. To amma abin mamaki irin wayannan mutanen duk shedanancin su baya tashi sai sadda za a karantar da mata. Nan fa muka yi majalisi shekarun baya wajen 7 baya ko 5 ne mala. Majalisi nake duk baya isha. Sai mata suke zuwa suke saurara, akwai duk garin nan sai da wuta. Dan me zan zo? Ai mata suna kaiwa ƙarfe 10, wannan ba daidai ba ne. A cikin wannan lamarin fa kuma a tadda suke wannan magana akwai matan da suna kaiwa har 11 suna talla. Duk wa'annan ba a dame su ba sai wanda suke zuwa sauraron karatu. Karatu suke zuwa suke saurara, sannan ma inda suke zuwa sauraron karatun wajen nasu daban ma maza ba sa ganin su dan an killace wajen, an sa tabarma an rufe wajen. Karatu ake ga inda maza suke, har mace ta zo ta wuce ba a san mata zo ba. Amma sai da aka tada bala'i a garin nan. Ƙarshe wallahi sai da muka hana matan zuwa sannan aka zauna lafiya. Wallahi sai da muka ce su ne sannan aka zauna lafiya. Saboda lokacin sun zo sai amfani da daman su hana karatun gaba ɗaya. Shedanu, shedanu, shedanun mutane. To in zaka soke ma kan karatun matan aure, to soke Dan Fodiyo yayi shi ma. Uwa uba manza Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi a hadisi cikin masallacin Idi ne annabi yayi huɗuba, yana nesa, yana sahun maza, tunda ba mukabbiratu saut, ba speaker. Annabi sai matsa inda mata suke, bayan ya gaima maza wa'azi ya matsa inda mata, ya je tsaya gaban mata. Ya ce ya ku taron mata, ku yawaita sadaka. Ya musu wa'azi. Ya ce na ga mafi yawancin ku yan wuta ne, mafi yawancin masu shiga wuta mata ne. Ya musu wa'azi. To me zaka ya zaka yi da wannan? In ka soke manzon Allah ka soka. A to in ka ce wani abu ya faru a wasu makarantun da bai dace ba da sauran abubuwa makamancin wannan, a to sai ka musu hukunci gaba ɗaya. Sai ka musu hukunci gaba ɗaya. Ni da makaranta na ma wajibi ne mace ta sa niqabi, daga bayan na sassauta. Da wajibi ne sa niqabi, daga bayan na sassauta saboda ya abin ya musu nauyi da yawa. Matan garin ba saba sa niqabi ba. To saboda haka yana daga cikin koyar da matarka ma tahtaju ilaihi min al-ilm, na abin da take so na ilimi, mimma la budda laha minhu min ahkamil wudu, na abin da ya zan ba makawa sai ta koya daga hukunce hukuncen alaula, mace ta koyi alaula, wal ghusl da wanka, was sala da sallah. Da yawa mata gashi nan saboda an hana su zuwa islamiyya, ba su sai da ake alaula ba, ba su sai da ake wankan janaba ba, ba su sai da ake sallah ba. Duk hukunce hukuncen da an ka tara mata da yawa ban san shi ba. Haka suke bautawa Allah. An ba su da jahilci ba karantarwa. Kaga ya za rayuwa ya kyau, ƴaƴansu ya za su taso da ilimi. Amma yanzu gashi nan ka duba ka gani, ka duba ga yadda ake samun mata masu da'awa, sai dai wasu zaƙewan nasu yayi yawa, ko ba haka ba? Zaƙewan wasu matan da suke fitowa masu da'awa a media, zaƙewan yayi yawa, ko ba haka ba? Ni bana daga cikin mutanen da suke zafafawa game da hana mata wa'azi, ko musamman su fito media su yi wa'azi. Amma in akwai wani guri da zai zama buɗe ƙofa ce ta fitina ko, to a rufe wannan ƙofa. Musamman wata malama da ta fito kwanan nan take wa'azi, za ga a cikin wa'azin akwai abubuwa na sakin layi da yawa, wanda su kuma 'yan TikTok abin da suke so kenan. Sai gansu kamar masu tsauraran wa'azi tsakani ga Allah, amma ba tsakani ga Allah suke ji. Mace ta zo ta riƙa sarraha ba haka, babu ɓoye abu, babu wato ainihin sitartawa, Ka kalli fuskarta a irin wannan matakin ne yadda take, a ya kamata a ce tana raba fuska. Mu ba ɗora wa mata su mana wa'azi ba, ko ba haka ba? Ba ɗora wa mata su su yi mana mu waza wa'azi ba. Su waye? Ita an ɗora mata ne ta yi wa ‘'yan uwanta wa'azi, ‘'yan uwanta ba ta wa'azi. Amma irin wa'annan abubuwan da suke maza za su kalla, mata za su kalla, ba niƙabi. Duk da dai akwai matsalar cewa niƙabi ba wajibi ba ne a wasu fatoyin malaman. Amma irin wannan abubuwan na ganin cewa akwai gyara cikin sa. Dole malaman mu sai sun duba. Buɗe wannan ƙofar zai buɗe wani abubuwa kuma na daban. Amma misali kalla Zainab Sheikh Jafar, baka yi saka ce ka santa ba, saboda dauman dawa da niƙabinta. Haka muke so in mata kama mata za su yi wa'azi su riƙa sa niƙabi, saboda media ne yanzu, media ne. Shi ne na faɗa muku na ce mu ba alizamta mana mata su mana wa'azi ba, ko ba haka ba? Yanzu mace ba za ta wata miƙe masallacin da ta mana lakca ba, akan me? Akan me za ta mana lakca? Tana mata aure ko kuma tana matan wani ko na abu makamancin wannan. To in dai har mace ba za ta yi miƙewa nan ta mana wa'azi ba, ko? To haka ma a media ba za ta wa maza wa'azi, mata kamata ita tsakaninta da maza. In kuma ya zama wajibi sai ta fito media, to dan tunkuɗe ƙofar fitina ta rufe fuskanta, ta rufe fuskanta. Ni na ganin cewa a irin wannan sassaucin, ni ba zan matsa ba, na so matsa da yawa, amma ina ganin cewa ya kamata masu wa'azi mata, musamman kyawawa da suke fitowa da kyawun fuska da kyawun sura, suna wasu maganganu wanda ka iya jan hankalin maza da sauran abubuwa makamancin wannan. Wasu sautin su ma ya zama bala'i su ma, sautin su kawai, muryar mace ma wannan yakan zama masifa. Allah ce wala takhda'ana bil qawli fayatma allazi fi qulubihim maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Haka muna kira ga mata masu wa'azi irin wannan, ba za mu hana su ba, amma su duba su gani yadda kasansuwan su mata suke wa ƴan uwansu, amma duniya ne ke kallon su. Nan kana mutane biyar wa'azi, amma mutane 2000 can kowa na kallon ka. Kaga ba maslaha nan wajen, ba maslaha ga mata irin wannan. Da aka sai ga mafsadan, sai a riƙa duba mafsadan da maslaha. Mafsadar ta fi yawa sai a kauce mata, a nemi maslaha. Haka muna nasiha ga mata ire-ire wannan, in ma za su yi koyi da Zainab Sheikh Jafar, yarinyar Sheikh Jafar, ba inda za ka ga fuskanta, baka taba ga, in yanka ka za ka yi baka santa ba, in za ta taho nan ta wuce ba da baka santa ba. Allah ya musu albarka, abin da suke suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, amma a gyara wa'innan kurakuran. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.